الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. نسألك اللهم من كل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته أحد من خلقي أو استأثرت به علم الغيب كل عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك والأذائن مغفرتك والأذينة على الرشد والسلامة من كل بر. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karo na biyu muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da amincewarsa ya kawo mu wannan rana mai albarka. Muna roƙon Allah abubuwan da za a tattauna a cikin wannan zama Allah ya sanya su jagoranci zuwa aljanna. A gurguje, malamin da zai gudanar da muhadara na farko, maudu'i na farko, Malam Aliyu Salisu. Kun san ɗan adam ya ce wai mutum na nashi, Allah ya gama nashi, Allah yana nashi, to Allah ya gama nashi. Wa'ansu 'yan dalilai da wa'ansu lalurori sun sanya ya ɗauki lokaci ba a zaton haka ba. Kusan tun kusan cikin dare muke ta magana cewa dai ƙila insha Allah ya samu gudanar da karatu, to kuma wa'ansu dalilai suna ta da neman dai su kawo tsaiko, amma za a kira malami na biyu ya gudanar idan Allah ya kaddara ya halatta, sai kuma ya gabatar da maudu'in shi. In bai samu zuwa ba kuma insha Allah akwai wanda zai ci gaba da gabatarwa. A gurguje, tsaiko na biyu da muka samu muna ƙara ba da haƙuri, duka dai a cikin tsarin amincewa Ubangiji ne. Da yake yanzu Maska mun kasance muna da media tamu, akwai GBUs Maska Media wanda ake gudanar da karatu kai tsaye, in ana yi, ana yin live ne kamar yadda ake gani duk duniya kowa yana kallo. To kuma aka ɗan samu shi ma tsaiko daga team na media, suka samu matsalar rashin caji, shi ya kawo mu har zuwa yanzu, amma insha Allah komai ya saitu. Muna fatan abubuwan da za a gudanar Allah Ubangiji ya ba mu dace da kuma ya sanya mu fara lafiya mu gama lafiya. A cikin wannan zaman an sanya mashi suna akan goron sallah. An yi wa'azi, an yi sallah, an ci cingam, an ci nama, an ba da barka da sallah ta kuɗi. Sai aka ce to a tsari na sunna bar a ba da goron sallah ga waɗanda ga 'yan uwa musulmai ta hanyar yin wa'azi. An gudanar da wa'azi na farko a masallacin tunawa da Alhaji Abdulkadir Masinja da ke Gangare na maza, aka gudanar da na biyu a masallacin Usman bin Affan a Loko, aka gudanar da na uku jiya da daddare a wannan masallacin Abubakar As-Siddiq, duk dai na maza. Sai aka ce to 'yan uwa mata su ma ya kamata a gudanar da nasu a yau da safe kenan. Gashi kuma mun halatta. Maudu'in da za a tattauna akan shi shine maudu'i na farko wanda Malam Aliyu Salisu zai gudanar, shine ƙalubalen da iyaye suke fuskanta wajen kula da tarbiyyar 'ya'yayensu, ƙalubale. Na biyu yanzu shine za a gudanar na farko wanda Malam Khabir Musa ga mashi zaune, shi zai tattauna akan dalilan da suke sanya 'ya'ya suna raina iyayensu. Dalilai ta fuskar shari'a, dalilai ta fuskar hankali da tunani da mu'amala da zamani. Malam zai gudanar da wannan maudu'in a cikin minti 45 insha Allah. Idan lokaci ya yi zan dakatar da shi, malami na gaba idan ya zo zai ci gaba. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وإياكم وأجارنا من النار. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin da ya halicci kowa da komi, wanda baya neman taimakon kowa, baya ci kowa ke neman taimako a wajen shi.
Jinjina ga farin jakada Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda Allah madaukakin sarki ya aiko mana. Bayan haka muna jaddada sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bani maudu'i mai faɗin gaske, dalilin da ke sa iyaye ‘ya'ya su rena iyayensu. To wayannan dalilai ne masu yawa wayanda suke sa yara su rena iyayensu. Za mu ambata kaɗan daga ciki insha Allah ta'ala. Su kafin nan na kasa maudu'in zuwa gida uku. Maudu'i na ɗaya shine akwai muqaddima, ya kamata mu san waye ma iyayen tukuna. Maudu'i na biyu shine dalilan da suke sababa yara su raina iyayensu. Gaba ta uku shine menene karken wanda yake rena iyayen shi. Allah madaukakin sarki ya mana gamdatakar, ya ba mu ikon faɗar abin da ke daidai. Malamai suka ce idan aka ce menene uququl walidai, me ake ni da saba ma iyaye? Suka ce lokata fi'lin aqal, suka ce a yare ana magana akan abu ne wanda an saba, wa huwa diddul bir, shine kishiyar biyayya. In aka ce wane yana saba ma iyayen shi, to yana yin kishiyar abin da ba a so, abin da ake so. Kenan rashin biyayya ga iyaye shi ke sa ake cewa wane ya saba ma iyayen shi. To in aka ce wane ya saba ma iyayen shi, to yayi kishiyar abin da yake shine kyautata ma iyaye. A malaman larabci suka ce haka. Wa asluhu min al-qadi wa shirk, suka ce abin da ke asali shine a samu mutum ya yanke alaƙa da iyayen shi, wata ko ya yanke kyautata ma iyayen shi, ko kuma ya samu wata tsaga wadda ta buɗe wadda take hana shi kyautata ma iyayen shi. Faƙila a wani wurin suka ce aqu abahu aw ummuhu uquq, a samu mutum yana ƙin jin magana iyayen shi ko yana ƙin jin magana baban shi ko innan shi, suka ce to shi ake ce ma saba ma iyaye, shi ake ce ma mutum ya bijire ma iyayen shi. To me ke janyo wa'annan abubuwan na bijire ma iyaye? Suka ce wa amma fil islah, suka ce amma a shari'a ta musulunci fa huwa qiyamu ibni bi iqdabil walidai, shine in an ce mutum yana saba ma iyayen shi, a samu mutum yana fusata iyayen shi. Babansa ya ce ga inda za a yi, ya ce a'a ba nan za a yi ba. Uwar ta ce ga yadda za a yi, ya ce a'a ba ku waye ba. Suka ce to shi ake ce mawa a shari'ance. Uba ya ce ga inda ya kamata a yi, ɗa ya ce a'a ba nan za a yi ba. Ko uwa ta ce ma ɗa yau nan ya kamata ka yi, ɗa ya ce ba nan za a yi ba. Kuma abu ko da bai saba ma shari'a ba. Amma in abin ya saba ma shari'a ne, Allah madaukin sarki ya yi hani, ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Amma iyaye suka kira ɗansu zuwa ga ya ma Allah, ya shirka da Allah madaukin sarki, Allah madaukin sarki ce ba za a yi musu biyayya ba, amma akan rayuwa ta duniya za a mu'amalance su da mu'amala mai kyau. Kenan Allah madaukin sarki ya yarda a mu'amalanci iyaye da mu'amala mai kyau. Kenan saba ma iyaye, ko a ce yaro ya bijire ma iyayen shi, yana daga cikin saba ma umarninsu. Yana daga cikin saba ma umarninsu. Me yasa yake saba ma umarninsu? Saboda Allah subhanahu wataala yayi hani akan haka. Allah madaukin sarki yayi hani akan a saba ma iyaye. Allah madaukin sarki ya mana gamdatakar, ya ba mu ikon aikata daidai. Abu na biyu shine wa'inda dalilai ne suke sa ake saba ma iyaye. Malamai suka ce daga cikin abubuwan da ke sa a saba ma iyaye, na ɗaya akwai aljahal, wata ko jahilci. Wani irin jahilci? Mutum ya jahilci wa ya kawo shi ma duniya. Allah madaukin sarki babu ayyukan da yake gwamawa ya haɗa da nashi in ba ya ce a kyautata ma iyaye ba. Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ubangijinka ya yanke hukunci, Ya gama kawo doka, ba za a bauta ma kowa ba sai shi, amma kuma iyaye ce kuma kyauta musu. Yace imma ya bulughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Yace da zaka riski iyayenka a yayin da suka girma suka manyanta, Allah mulki sarki ce to kakka ce musu kashi, kakka ce musu tir, shine uffin. Allah ya ce wala tanharhuma, kada kuma ka harare su ko kai musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima. Allah mulki sarki ce ga musu magana mai ta girmamawa. Allah ya ce wa khafil lahum janahaka zillu min rahma. Sannan in Allah ya yi maka arziki, ka shimfiɗa musu ƙofofin arziki, ka buɗa musu, ka yalwata musu. Sannan kuma ka rinka musu addu'a, ka ce fa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, ka ji kan iyayena kamar yadda suka ji kaina sanda ina dan kankani. Kenan idan mutum ya san haka, iyayen shi sun raine shi a cikin wahala tun daga lokacin da aka samu cikin shi, uba yake faɗi tashi, uwa take faɗi tashi, wata sai ta ci alli, wata sai ta lashi ƙasa, duk a haka aka zo har aka kawo mutum duniya. To amma me yasa aka ce dalilan da suke sawa a raina iyaye shi ne jahilci? To shi ya jahilci wannan, bai sanya aka yi ba. Malamai suka ce jahilci, me ake ce ma jahilci? Suka ce jahilci ya kasu kashi biyu. Suka ce idan aka ce wane jahili ne, to ana nihin tuddil ilm, mutumin da bai da karatu, bai da ilimi, shi ake ce mawa, shi ake ce ma jahili. To yanzu ya jahilci cewa waɗannan mutanen guda biyu su suka kawo shi duniya. To saboda haka an samu dalilin da zai saba musu ko zai kujire ma umarninsu. Amma malamai suka ce a istilahi in aka ce ma wani jahili, me ake nihi da magana? Suka ce itiqadu shay'in ala khilafi ma huwa alayhi, shine mutum ya kudurta abin da ya saba ma abin da ake akai. Mutum ya riƙe abin da ya saba ma abin da ake akai. Suka ce jahilci kuma ya kasu kashi uku. Jahilci ya kasu kashi uku. Suka ce na ɗaya shine aljahal basit, shine mutumin da jahili ne, amma me yasa ya zama jahili? Fa huwa faham, shi bai fahimta komai, bai gane gwanzanci. In an yi magana, in an yi gabas sai ya yamma, in an yi kudu sai ya arewa, in an yi arewa sai ya gabas. Suka ce to shi ma ana ce mai wannan ma ana ce mai jahili. Me yasa? A ina za mu gane wannan? Allah madauki sarki ya ambata cikin Alkur'ani da girma dangane da Annabi Musa, yayin da Annabi Musa yake gaya ma mutanen shi, Allah madauki sarki ya ce su yanka shanuwa. Ko Allah madauki sarki ya ce wa idh qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara qalu atattakhidhna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un lawnuha tasurru an-nazirin. Mahallin shayir, Annabi Musa yake ga mutanen shi bayan sun kashe mutum suka kawo ma Annabi Musa ƙara, yanzu ya za a yi a gane waye ya kashe wannan mutum? Wasu ne suka kashe ubansu don su ci gado. Aka ce to yanzu ya za a yi a gane waye ya kashe wannan mutumin don a hana shi gado? Aka zo aka rasa yadda za a yi, aka zo aka kawo ma Annabi Musa ƙara. Annabi Musa ya ce a je a samu shanuwa a yanka. Da Annabi Musa ya ce musu samu shanuwa a yanka, suka yi ta maganganu, suka yi ta maganganu a kai. Shi ne Annabi Musa ya ce musu, Allah madaukin sarki ke cewa qalu lana rabbaka wa iz qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Allah madaukin sarki yayi umarni da sai yanka shanuwa. Qalu atattakhizna huzwa, sai suka riƙa ce ma Annabi Musa, yanzu zaka riƙa mana izgili, mutum ya mutu sai ka ce a yanka dan maraki, to me za ka dan maraki? Shine huzwa. Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Annabi Musa ya ce ya Allah, ina neman tsarinka daga mutane wanda suke jahilai. Kenan jahilci kala nawa ne wannan? Me yasa Annabi Musa ya ce musu jahilai? Saboda ba su da fahimta. Tunda Allah ya umarni, saukar da umarni ya ce gashi a yanka shanuwa, to me yana su yanka? Sai su yanka kawai. To amma me yasa aka ce musu jahilai? Saboda ba su yanka shanuwa ba kuma suka ta tambayoyi, suka tambayoyi. Shi da Annabi Musa ya ce Allah ya raba shi daga mutanen da suke jahilai. Jahilci kala na biyu shine akwai jahil kamil wa huwa khilaful ayn, shine a samu mutum jahili ne, cikakken jahili, amma shi bai da ilimi, bai da karatu. Shi jahili ne cikakke, bai da ilimi ko bai da karatu, amma kuma yana da bai da karatu, an zo an wadi zai ba ruwan shi. Suka ce to shi ma wannan ana ce mai jahili. Sannan kashin na uku shine jahilun murakkab, shine wanda shi bai sani ba amma kuma bai da bai sani ba.
Shi bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. La za mu samu wannan? Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alkur'ani da girma, ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin yaqifuna ala asnamin lakum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Allah madaukakin sarki ya ce bayan Fir'auna ya biyo Annabi Musa dalilin ya kashe shi, ya taho aka iske kogin Lin ya kawo ruwa. Mutanen Fir'auna sun ga mutanen Annabi Musa sun ga mutanen Fir'auna. Mutanen Annabi Musa sun karaya, sun ji tsoro, suna tunanin cewa daga yau za a gama annabin Allah. Amma Allah madaukakin sarki sai ke cewa bayan an tsayar da mutanen Annabi Musa daga wannan gurin, sun tsayar, Allah ya tsayar da su daga wannan teku, sai suka bi suka iske wasu mutane ya aqifuna ala asnamin lakum, suna bauta ma gumakansu. Me suka ce? Sai suka ce qalu ya Musa, suka ce ya kai Annabi Musa, ij'al lana ilahan, mu ma ka sanya mana Allah, kama lahum aliha, kamar da wancan suke da Allah. Me yasa suka ce? Saboda su ba su yadda ban sani ba, sun ga wancan suna bauta ma gumaka. Me ya kamata su yi? Sai su tambayi Annabi Musa. Amma sai suka ce a'a, a sanya musu gumaka kamar yadda wancan mutanen suke da gumaka. Malamai suka ce wannan shi ake ce majahilin murakkab. Sai Annabi Musa ya ce qala innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne wanda har yanzu kun jahilci Allah subhanahu wataala. Kenan ba san Allah ba, amma a zamanin su sun san wa? Sun san Allah barauki sarki. Malamai suka ce wannan shine kala na jahilci. Idan kaji an ce mutum ya saba ma yana yin dire ma iyayen shi, to yana da alama ta kala ta jahilci. Allah madaukakin sarki da tattauna. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ke sa a saba ma iyaye ko a bijire ma iyaye shine aqal isanin tarbiyya, ƙarancin ba yara tarbiyya, ƙarancin ba yara tarbiyya. A da a ƙasa Hausa sanda muka taso, duk inda zaka je in ka ga yaro, in ya ga ka sai ya tsugunna ƙasa ya gaishe ka, ko bai san ka ba. Amma a yanzu ya ake, yaro ka koyar da shi, ya ga dama in ya zo ga kawai sai haka ya canza hanya, wai shi kai ya gaishe ka. Ko kuma mutum ya haɗu da manyan mutane sai ya kauce hanya saboda me? Kada ya gaishe su, kada ya girmama su. To wannan ƙarancin tarbiyya ce. Kuma abin da ke ba da tarbiyya shine karatu. Abu na uku wanda ke sa ake raina iyaye shine ne at-tanaqasul abna fi afhamul aqwal, warware maganganun iyaye akan yayansu. Uba ne zo ya suke ɗan shi yana zaune, sai ce mai tashi ka je kai sallah. Sai yaron ya tashi ya je sallah, amma shi kuma uba yaran zaune bai je sallah ba. Yanzu bai koya ma yaron, in gobe ya ce ya je sallah zai wa ya koya mishi? Shi uban ko? To haka uwa, idan ita tana zaune ana wani abin da ya shahi tashi ki je ki kaza, sai yarinya ta ki tashi, ba na ce ki kaza bai ta ki tashi, sai ta kai mata bugu, sai yarinya ta ce ni fa an matsa mu. Ko kuma ta ga uwai ita a kan kanta tana a gidan mijin, uban zai ce je ki kaza, kawai ta haka da nuna ita ba wannan ke gabanta ba. To ran da ta yi ɗanta ya ƙi, wa ya koya mai? Suka ce to iyaye suna warware tarbiyyar yara, suna warware tarbiyya wadda ta shafi yara. Allah mu sarki ya datar da mu. Abu na huɗu wanda yake warware, wanda yake sanya yara su na iyayensu shine kasratul masakil aw talaq. Shine a sami mutum magidanci yana da aure, a sami yana da yawan saki saki, ya saki waccan, ya auri waccan, ta yi yaya biyu, ya kore ta, waccan ta zo ya auri yaya biyu, ta ya sake ta. Ya za a samu tarbiyya a ciki ya sare na sun girma shi? Suka ce to wannan ma shi ma yana kawo abubuwan da ke sa yara su raina uba. Suna gani to ai yanzu a gidan ban da uwa, to me zan ma uban? Ba abin da zan bai, in ya kawo ba zai ba uwata ba, ya za ya kawo namu? Ba zai kawo ba. To wannan yana sa dalilai, suka ce daga yana daga cikin dalilan da ke sa yara su raina iyayensu. Abu na biyar, karatun ina mai tuƙin tsaye ne saboda an ban minti 40. Abu na biyar shine at-tamyiz wa aqdul adl bainal aulad, shine rashin rarraba tsakanin adalci a tsakanin yara. Kai ne kana da yara guda uku, sai a same ka kayan wancan dinki, wancan kuma kage mai. Me yasa? Saboda ai uwar shi ta zauna da kai baka ji daɗin ta ba. Ana samun wannan. Akwai wani mutum a nan cikin garin aka gaya mu, aka ce mun ran nan sun kusa bugawa da ɗan shi. Aka ce me waru? Nake bibiya, to me waru za su kwasi waɗannan? Sai aka ce mu shi yaron tun da uwar ta haifa ya fita, ta fita gidan. To bayan ta fita gidan sai ya zama shi uban ƙiyayyar da yake nuna ma yaron, yake nuna ma uwai, sai kuma akan ɗan. Me yasa? Ya ce kullum yaron duk abin da zai mai kyautawa uban bai gani.
Kullum duk abin da zai kyauta mishi ba gani ke ba. Ran nan kawai sai ya shiga ɗakin. Haka nan kawai shiga ɗakin ya ɗauki bulala zai bugi yaron. Ya ce ya ɗau bulala, yaron sai ya dunkula hannu. Me yake nufi? To wa ya koya mai? Malamai suka ce to wannan ma rashin adalci a tsakankanin yara yana janyo iyaye, yana janyo a raina iyaye maza ko a raina iyaye mata. Kai ba wancan wani abu, baka ba wancan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da wani mutum ya kira zo ya ce manzo Allah, ina so kai min shaida, na ɗauki abu kaza, gona ta ta wuri kaza na ba wani, ina so annabi kai shaida akai, ko na mutu wannan gonar na ba shi ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shi kadai ka haifa? Yace a ba shi kadai na haifa ba. Yace to na sauran? Yace ina da sauran yara da yawa. Yace to su ka ba su? Yace a'a, ban ba su ba. Annabi ya ce to ba za ni shaida akan zalunci ba, wannan zalunci. Kenan yin keɓance wani yaro da kyauta ko keɓance ɗa da kyauta ko wani abu mai kama da haka yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala baya so. Yana daga ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah sannan ku yi adalci a tsakankanin yara. To rashin yin adalci a tsakankanin yara yana kawo dalilin da yake sa yara su raina iyayensu. Abu na gaba a gurguje,